أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، a ci gaba da karatunmu na Yaƙutatul Farida, littafin da Sheikh Imam Nazifi ya waddafa domin bayani akan tasawuf da tsoron Allah da zuhudu, da kuma bayani akan ɗariƙar Tijjaniya da abin da ya shafe ta a Ƙur'ani da hadisi. Yau muna cikin wannan fasali, fasalun fi asbab ihbadil amali. Fasali zai rarrabe mana a asababai ko sabubba da suke bice aikin bawa, ma'ana su ɓata ma bawa aikinsa. Duk ibadar da bawa ya yi, to ga wasu abubuwa da idan ya aikata su za su iya ɓata ibadar nashi. Wasu khatimati, da mugun ya cikawa, Allah ya kiyaye mu, wal iyazu billahi. Yana cewa wala tubidul a'mala bil ujubi war ri'a wa nahwi tasannu'in ibtiga'an li sum'ati. Wala tubidul a'mala, ka ku ɓata ayyukanku, bil ujubi, da jiji da kai, war riya, da kuma riya. Riya shine yin abu ba don Allah ba, don duniya ta gani ko don ta faɗi. Wani hau ta sannu'in, ko kuma mutum ya wani aiki ibtiga li sum'ati, don neman aji sunansa. Kada mutum ya aikata aiki don neman aji sunansa, mutum ya yi abin da zai yi don Allah kawai. Wa qazfin lim husnin wa rami bizina wa tarki salatul asr min ghairi illati, da yin ƙazafi ga katangaggun mutane, mutanen da ba su aikata sabon Allah ba, ba su aikata zunubi ba, a ƙirƙiri ƙazafi a ɗora musu. Wannan yana daga cikin abin da ke ɓata aikin bawa. Wa rami bizina, ko ka jefi mutum da yayi zina ba tare da yayi zina ɗin ba. Wa tarki salatul asr, hakanin barin sallar la'asar min gairi illatin, ba tare da wani rashin lafiya ba. Duk mai barin sallar la'asar ba tare da wani rashin lafiya ba, to shi ma ya ɓata aikinsa. Wa man il ajiri ajratan ba da kaddihi wa akalu haramin sirfan amdan wa riddati. Wa man il ajiri, hakanan hana ɗanga aiki, ujratan, lada aikinsa, ba da kaddihi, bayan ya wahala ya gama aiki. Wa akalul harami, hakanan cin haram, sirfin tsintsa, amdan, da gangan, wa riddati, ko kuma ya ridda, shine hita daga cikin musulunci. Duk mutumin da ya aikata wannan, to ya bata aikinsa. Idan mutum ya maka aiki, kafin ɗanga aiki ya maka aiki, ka sanar da shi abin da za ka biyansa. Idan ya gama aiki kuma ka biya shi, kar ka tauye masa kuɗi. Hakanan kuma yana daga cikin abin da ke bata aikin bawa, binisbati niddin aw hudusin li rabbina wa nisbati fi'lihi li abdin bi halqihi. Binisbati niddin, hakanan danganta kishiya ga Allah. Duk mutumin da ya danganta kishiya zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, aw hudusin li rabbina, ko ya danganta faruwa ga ubangijinmu, wa nisbati fi'lihi, ko danganta aikin Allah, li abdin, ga wani bawa, bi halqati, a cikin halittarsa. Danganta aikin Allah zuwa ga bawa yana daga cikin abin da ke bata aikin mutum. Saboda haka kamar yin ruwan sama, kamar ba da arziki, kamar ba da lafiya, kamar mutane za su yi tafiya su roƙi kaiwa lafiya, duk wannan aiki ne na Allah tabaraka wa ta'ala. To kar mutum ya yadda ya danganta aikin Allah zuwa ga wani bawa. Komi girman bawan, komi darajar bawan, ba za ka danganta aikin Allah zuwa gare shi ba, irin waɗannan ayyuka na ba da arziki, ba da lafiya, kiyayewa da sauransu. Wa min ha tahawunun bi rutubati khaliqi wa shatamun li amlakin wa ahlin nubuwati. Wa min ha, yana daga cikin abin da ke bata aikin bawa, tahawunun, walakanci, bi rutubati khaliqi, da martaban mahalici. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga zamani ya kama yanzu ana zagin Allah ga hili, kuma ba kafirai ba, masu da'awan musulunci suna zagin Allah. Kaga wannan ya zama munan bala'i, an shiga wani hali, Allah ya kiyaye mu. Don haka duk mutumin da ya walakanci da martaba ubangiji ya bata aikinsa gaba ɗaya. Haka nan wanda ya zagi mala'iku ko kuma ma'abuta annabta, duk wani annabin da ka zaga ko ka danganta wani mummunan abu zuwa ga wannan annabi, to duk aikin ibada ka da kai ya ɓaci. Wata gayyiru asma'il ilahil mudafatin laha abdu subhanan min naqisati. Haka nan canza sunayen Allah waɗanda aka danganta su zuwa ga wani bawa, kamar bawa ana kiran shi Abdurra'ufu, kamar da shi Ra'ufu, ko ana kiransa Abdul Wahabu kamar da shi Wahabu. To duk wannan yana bata aikin mutum. A tsarki ya tabbatar ma Allah daga tawaya. Walau kana jahilan walau kana gaira qasidin fa za mazhabul maktumi badal haqiqati. Ko da mutum bai sani ba, ko da kuma mutum ba ya yi nufin haka da gangan ba, in dai haka to ya bata aikinsa, sai ya tuban ma Allah. Wannan shine matafiyar a boyayyen nan wanda shine watan nan na hakika, a Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Wa tabdili ma qad kana fi dini wadihan kaman zakatin aw ka tahlili battati. Wa tabdilu, haka nan canza ma qad kana fi dini wadihan, abin da ya zama bayyane a cikin addini, kaman zakatin, kamar hana zakka. Idan mutum yana da zakka ya hana, to shi ma ya bata aikinsa. Aw ka tahlili battati, ko halatta macen da aka sake ta saki uku, ka halatta ta ga wanda ya sake ta saki uku, ya bata aiki. Li awwali zawjin qabla ilaji nakihin wa minha tasahhudun li ajli musibati. Li awwali zawjin, ga farkon miji, qabla ilaji nakihin, tun kafin wanda ya aure ta bai shigar da zakarinsa a cikin ta ba, to idan ka halatta wannan yana bata aikin bawa. Wa minha tasakhudun, yana daga cikin abin da ke jawo shi, li ajli musibati, ga girman wannan masiba. Wa man yadda i kashfan wa sirrul wilayati wa mashihatan yamut ala su'i khatmati. Haka duk mutumin da ke da'awa kashafi, mutum ya rinka da'awa kashafi, yana cewa ina ganin sama, ina ganin mala'iku, ko mutane an sani an yadda ganin manzo Allah a cikin mahulki gaskiya ne. Manzo Allah ya faɗi ana ganin shi a mahulki kuma gaskiya ne, amma mutane yanzu suna neman su mai da abin da'awa. Mutum ya ce ya ga manzo Allah a mafarki, manzo Allah ya ce a tara mai kuɗi, kuma manzo Allah ya ce shi gausi ne, kuma manzo Allah ya ce shi kaza ne. To duka waɗanga abubuwa yana daga cikin abubuwan da'awa masu ɓata aikin mutum. Shine wa mai da ya kashfan, wanda ya da'awa kashfi wa sirrul wilayati, ko ya da'awa sirrin walittaka alhali kuma shi ba waliyi ba. Wa mashihata, ko mutumin da ke da'awar shehunta, muƙaddami ne amma ya mai da kansa shehi, ko ma ba ma muƙaddamin ba ne ba, amma ana ce mai shak shak shak, yana da'awar shehunta. To wannan yana daga cikin abin da ke kan yake bata aikin bawa. Idan mutum ya da'awar kashifi ko ya da'awar walittaka ko ya da'awar shehuntaka, in ba hakan yake ba, in bai tuban ma Allah ba, ya mutu ala su khatmati, zai mutu akan mugun ya cikawa. Allah kiyaye mu. Ka aqil walidin, kamar dan da ya gudani iyayensa, wa muzil khalaiki, da mai cuta halittan Allah. Kaga halin da muke ciki yanzu kenan, ana cuta ma halittan Allah ta kowane ɓangare. To wannan yana daga cikin abin da ke bata ayyukan bayi, cuta ma bayan Allah. A kashe mutane ba su ji ba, ba su gani ba, babu dalilin zaune, babu na tsaye. Muna kira ga masu ta'addanci don Allah su bari. Kashin mutane ba alkhairi ne a bayan ƙasa ba. A ji tsoron Allah, a bar wannan. Haka duk wata hanya ta cutar bayan Allah a daina ta. Wa mudmin khamrin, haka nan dawamar da shan giya, wa zina ko yawan zina, wannan mimata ko yawan annamimanci, haɗa mutane faɗa, yana daga cikin abin da ke ɓata aikin bawa. Wasabbil alil Mustafa, ko zagin Ahlul Baiti. Duk mutumin da yake zagin Ahlul Baiti, to lalle ya ɓata aikin ibadarsa, komai yawan aikin ibadar nasa. Aw sahabihi, ko zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, awul auliya, ko zagin waliyan Allah mutlaqan, ko waɗanne irin waliyai ne na kowace irin ɗariƙa, duna taubatin, ba tare da tuba ba. Waɗanga abubuwa suna daga cikin abin da ke ɓata aikin bawa, su rushe ma bawa aiki ya zama kamar bai aikata ba. Saboda haka muna kira ga al'umma da su ji tsoron Allah, su kiyaye aikata abin da ke ɓata ibadarsu. Idan mutum ya ibada komai yawanta, ya yi abin da ya ɓata ta, to ya yi hasarar wannan ibada. Don haka zagin Ahlul Baiti na ɓata ibadar bawa, zagin sahabbai yana ɓata ibadar bawa, hakanan zagin waliyan Allah. Man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Duk wanda ya gaba da waliyina, to na sanar da shi za mu faɗa ni da shi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka mai cutar da bayan Allah ya bari, mai zagin sahabbai ko Ahlul Baiti ko waliyan Allah ya daina. Kun dai ga halin da ƙasarmu Najeriya ta shiga ciki. Ba abin da ya ja mana waɗanga miyagun halaye da muka samu kanmu ciki illa kaucewa daga tafarkin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zagin waliyai, a zagi sahabbai, a zagi Ahlul Baiti, har ma ta kai shi annabin ma ba a bashe ba.
To kaga duka waɗanga abubuwa bala'o'i ne da suke jawo wa ƙasa. Hakanan cutar da bayan Allah. Wala tadur akhi ibadillahi. Maulana Shehul Islam Shehu Ibrahim Inyass yana cewa wala tadur akhi ibadillahi, ya kai dan uwa karka cuci bayan Allah, saboda mishoci falasta tarda man yadurru abdaka, kai ma ba za ka yarda da mai cutar bawanka ba. In kana da bawa a gidanka ba za ka yarda da wanda zai cuci bawanka ba. To ya za ka riƙa cutar da bayan Allah? Ana kashe mutane, ana ƙwace mutane dukiya, ana ɗaure mutane babu dalili, haƙoƙi gashi nan sun yawa. Don Allah musulmi mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, mu daina cutar da bayan Allah. Wannan yana daga cikin abin da ke haifar da bala'i a wannan ƙasa. Saboda haka alhamdulillah za mu kwana a nan, sai kuma fasali na gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.